Ga wanda idan ka gan shi, fatakala al-habibul Mustafa, fatakala al-habibul Mustafa, kana ganinsa sai ka zaci annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
To, ‘yan uwa, daga abin da nake so ku ji, kun ji dai abin da ya ce, ilal lazi tarahu, sai ce fatakalu, sai ce fatakala alhabibul Mustafa. To kaga bai ma san karatun ba, ballantana ya san ma'ana. Duk duniya wannan, in dai wannan magana ce, wannan rubutun ne da Professor Ibrahim Makari ya yi, to na farkon nan ba fatakala ba ne, na biyu ba Habibu ba ne, ba haka zai zama ba. Kuma zan bambance muku a ilmance, a ƙa'ida na nahau, halli irabi zan yi muku gabaki ɗaya. Wani littafi ne wanda Professor Ibrahim Makari ya rubuta. Kun ji Sani Rijiyar Lemu ne ko Rabi'u ne sunan shi, ya ce Sha'irun Rasuli. Na faɗa muku sunan littafin ba Sha'irun Rasuli ba ne, shi kan shi daktan ya yi kuskure wajen faɗan sunan littafin. Sha'iru Rasulillahi shi ne sunan littafin. Sai ce al'ihda'u, me ma'anan al'ihda'u? Shi ne kyauta. Na kyautar da wannan littafin, na ainihin ƙaddamar da littafin nan, wanda ya contesting littafin nan, ba contesting ba, wanda a'a, abubuwan alkhairi da na faɗa a cikin littafin nan na sadaukantar da su ilallazi tarahu, izuwa duk wanda ka gansa, duk wanda ka gansa, izuwa ilallazi tarahu, izuwa wanda in ka gansa to fatakalu ne. Fatakaluhu, akwai dami, akwai mene, akwai damiri mustatiri a wurin, maf'uli na farko shine hudin nan. Zan muku li'irabi kuma. Fatakaluhu, fatakalu, lamun din don ma za ta ɗauka, ba la ba. Fatakalu, har shi kan shi Rabi'u Rijiyar Lemun ko Sani ne, shi ma ya kuskure wurin karatu littafin, bai iya ba. Fatakalu, kuma akwai maf'uli na farko shine hudin nan. Fatakaluhu damirun ne mustatirun taqdiruhu anta almutakallim almukhadab. Fatakaluhu anta alhabibal Mustafa, haka zai zama. Fatakaluhu anta alhabibal Mustafa, wallahi haka zai zama in dai ka san ilimin nahu, yadda ya zama kenan. To kaga wannan ɗalibin da shi da Alkanawi duk ba su ma iya karanta karatun ba, ballantana su fahimci abin da ke cikin littafin. Shi ma dakta ɗin bai fahimci karatun ba, ballantana ya iya fahimta, ballantana ya iya fahimta. Amma mun ji yadda wannan ya ce fatakala, fatakala, la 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 la, fatakala, kuma ya ce alhabibul Mustafa. To kaga wannan ya tabbatar da su ne jahilai, ƙananan almajirai, yanzu suka fara karatu, na hawan ma ba a iya ba, ba a sani ba. To bari ne muku li'irabi na wannan ainihin jumla da ainihin Maulana Professor Ibrahim Makari yi amfani da shi a wannan farfajiya, a wannan littafi mai albarka. Idan an ce al-ihda'u, shi wannan al-ihda'u mubtada ne. In an ce mubtada, me ma'anar mubtada? Abin da aka fara da shi. Marfu'un bidammati zahira ala akirihi, ƙarshen shi dole rufu'a zai ɗauka. Shi mubtada in ya zo ƙa'ida ƙarshen shi don ma yake ɗauka, ba zai zama al-ihda'a ko al-ihda'i ba, sai dai al-ihda'u, kyautarwa, sadaukantarwa. To mubtada ne. Kuma in za ka yi li'irabin sa sai ka ce mubtada marfu'un bidammati za'ira ala akirihi. Sai ila, shi ila harafu jarrin ne mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Harfu jarrin mabniyun ala sukun, ila harafin jarra ne wanda an gina shi akan sukun ne, babu wani mahalli na li'irabi, ma'ana baya canzawa. Akwai abin da ake ce musu mu'rab, akwai abin da suke kuma mabaniyi, wanda akan haka ne suna yin li'irabi. Akwai abin da kuma mamnu'un min sarf, su kuma ba sa canzawa, li'irabi bai shiga cikin su. Misali, akwai irin su Ibrahimu, akwai irin su Makka, akwai irin su Bakka, akwai irin su Aisha, akwai irin su Ismail. Wa'annan kulluha asma'un walakin la tatagayyar, mamnu'at min as-sarf, sarf baya shiga cikin su, ba sa canzawa. Daga Aishatu sai Aishata, babu Aishati.
Ra'aitu, qalat Aishatu, Aisha a matsayin fa'ili. Samitu Aishata, marartu bi Aishata. Ka gani? To saboda hakan nan allazi ismul mausuli ne mabniyun ala sukun fi mahallil jarri bi ila. Suna ne da ake sadarwa allazi, shi ma kaga ismul mausul baya canzawa, bai canzawa, la ya tagayyar. Suna ne mausuli, an gina shi ne akan sukun fi mahallil jarri, a mahallin jarra bi ila. Al ihda'u ila allazi, saboda shigowan ila. To in banda ismi ne mausuli, to da ilan nan sai ta canza shi ya zama ƙarshen shi wajibi ne ya ɗauki kisra. Yan uwa ku yi haƙuri, wannan karatu ne na malamai, ba dole ba ne ku fahimci ku amawa abin da ake nufi, amma su malamai sun san wannan karatu ne na ilimi, sai kuma ahalin abin wanda ya yi shi zai fahimci abin da ake nufi. To wajibi ne mu fito waɗannan wahabiya mu nuna musu a karatun ma su ne yan firamare, su ne suka fara. Dukkan su na bibiye yadda suka karanta abin nan, babu wanda ya karanta daidai. Alkanawi bai karanta daidai ba. Ga balatara wannan ɗan ƙaramin bawahabiyan, wannan ɗan yarraken da na sa muku yanzu, duka ya ɓata na farkon, ya ɓata na biyun. Haka shi ma rijiyar zakin, rijiyar lemo ne ko rijiyar taki ne sunan shi dai, gashi nan dai. In ma rijiyar gwaiba ne, ni ina ruwana? Kana kuskure nuna kuskuren ka zan yi. A tarahu, shi tarahu a fi'il mudari'in ne marfu'un bidamma muqaddara alal alfi. Muqaddara ma'ana fi'ili mudari'i aikin da ake ciki marfu'un bidamma, an mai rufu'a da damma, amma damman muqaddara an kaddara ta alal alfi a bisa wannan alif na tara tara. An gane ko? Adal alfi muri min zuhuriha at-ta'azzur, amma uzuri shi ya hana a bayyana ƙarshen, a bayyana ƙarshen don man ta fito a ƙarshe. Eh, don man ta fito a ƙarshe. Na'am. Wa fa'iluhu, fa'ilin damirun mustatirun, damiri ne wanda yake a ɓoye. Taƙadiruhu, taƙadirinsa anta, kamar yadda na faɗa ɗazu. Damirun mustatirin taƙadiruhu anta. Ilallazi tarahu anta. Ilallazi tarahu anta, zuwa wanda kai in ka gan shi. An gane ko? In ka gan shi fatakaluhu. An gane ko? Wa fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Wal ha'u, ita ha'un nan damirun barizun muttasilun mabniyun ala dammi fi mahallin nasbi maf'ul awwal. Wannan ha'un damiri ne mabayyani wanda ake sadar da shi, kuma shi mabaniyi ne. Ha'un nan la ta tagayyar ita ma fi mahallin nasbi. Ya kamata wurin ya zama nasaba ne. Ya kamata menene? Ya zama menene? Ya zama nasaba ne wurin, amma saboda me ba ta canzawa, shi yasa aka ce fi mahallin nasbi maf'ulin awwal, maf'uli na farko. An gane ko? Litara na tara din, wa huwa silatun, kuma sila ne almausufu wanda aka siffanta shi. An gane ko? Wal jaru wal majruru shibhul jumla, kuma jari ne da majruru ya kasance shibhul jumla fi mahallin raf'i kabal mubtada, a cikin mahallin da ake yin rufu'a, kuma labari ne na mubtada, labari ne na abin da aka fara, labari ne na mene? Na abin da aka fara. To me yasa ya zama sai nan kuma ya zama fatakalu? Ba zai zama fatakala ba, kamar yadda wannan yaron ya faɗa, haka Alkanawi shi ma ya faɗa fatakala. Fatakalu, lu ɗin za ta ɗauki damma. Me yasa? Saboda wannan ana kiranta fa'ul jawab. Fa'u mene? Fa'ul jawab. Fa'u jawab. Sai ka ce takalu fi'il mudari'in marfu'un bidamma az-zahira ala akirihi. Shi wannan fatakalu fi'ili ne mudari'i marfu'un bidammati zahira ala mene? Ala akirihi. Wa fa'iluhu, fa'ilinsa damirun mustatirun taqdiruhu anta, maf'ulu awwal. Fa'ilinsa damiri mustatiri taqdirinsa anta. Shi wannan hu ɗin, hu maf'ulul awwal kenan. Maf'ulul awwal. To maf'ulul awwal ɗin nan damirin ne mustatirun taqdiruhu anta. Maf'ul daman ita da zanna da khala suna ɗaukan maf'ulai ne, suna ɗaukan maf'uli biyu ne.
Zanantu zaidan qa'iman, zanantu zaidan jalisan, misali suna ɗaukan maf'uli biyu ne. To hudin nan damirin mustatirin taqdiru anta, hudin nan shine maf'ulul awwal. To maf'uli na biyu fa shine alhabiba. To me yasa kai jahilin banza zaka ce alhabibu? Kaga yanzu da baka san nahawun ba, ilimin karatun an mai haye ni. Alhabiba almustafa, alhabiba almustafa, haka zai zama, bai zama alhabibu ba, alhabiba. An gane ko? Wa fa'ilu damirun mustatir taqdiru anta. An gane ko? Wa maf'ulul awwali,